Firgit ta yi tana dawowa da kallon ta ga Ummin, sannan ta yi saurin sauke idanun tana buɗe mota ta fito, jikinta na matuƙar sanyaye. Bayan Ummi ta bi wacce ta nufi cikin gidan, bayan ta fito daga motar, lokacin da suka shiga cikin falon gidan baki da hanci. Budurwar ta saki tana kallon daular da aka zuba a falon. Ita dai ba a fim ba, ba ta taɓa karo da falo da yayi haɗuwar irin wannan falon ba, sai dai makamancin sa. Muryar Ummi ya katse ta da faɗin, "Ƙaraso ki zauna mana." Jiki a sanye, ƙafa a saɓule ta taka ta dosa na ƙawawanta saman lallausar kujerar falon, wanda sai da ta ji kamar zai zumar da ita dan laushi. Ummu bata kalle ta ba, ta nufi kicin. Bata ɗauki lokaci ba ta fito hannunta ɗauke da tire wanda ta zuba kayan motsa baki ciki, yayin da hannu ɗayan take riƙe da waya ƙare a kunnenta, da alamun dai waya take dan sai zuba murmushi take yi. Tirayin ta aje gaban yarinyar, sannan ta zauna kujerar da ke kusa da nata tana mata alamun da ta ce da hannu. Yayin da take faɗin cikin wata murya mai taushi, "My happiness, kewarka kamar zai karni wallahi. Ni dai gaskiya ka dawo haka nan." Ta ƙarasa maganar cike da shagwaɓa. Shiru ta yi alamun sauraron ta kafin ta ce aikin cikin wata narkakken murya, "Ni dai gaskiya ban yarda ba, ka dawo kawai. Ni na yafe kulawa da kamfanin. Ka dawo na ji ɗuminka a kusa da ni. Jiya fa ban iya bacci ba kwata-kwata." Shirin ta kuma yi sannan ta ce, "Eh kuma fa kafi ni gaskiya. Yanzu yamma ta yi, shikenan. Allah ya nuna mana goben. Muna sa rai muna masu rai, amma dai da wuri zaka dawo ko?" Shiru tai sannan kuma ta ce, "Okay, love you too dear." Ta yi magana tana mai sauƙi wayar kunnen tare da maido da hankalinta kan wannan budurwarta ta wani tukure guri ɗaya tamkar almajira da ta rasa matallafi. Cike da kulawa Ummi take kallon sannan ta ce, "Dama wai baki ci komai ba har yanzu?" Ƙasa ta kuma yi da kanta, wanda ta lura tun ɗazu ba ta son kallon fuskar Ummi kwata-kwata. Murmushi Ummi ta yi dan ta lura ita, miƙewa ta tana faɗin, "Ki daure ki ci wani abu, sai ki zo ki wanka. Ni bari na shiga na watsa ruwa." Tana gama faɗa kan ta bata jira cewar ta ba, ta yi gaba dan ta san ma ba lallai ta ce ɗin ba. Tana ganin shiyar Ummi ta janyo tire ɗin da sauri ta fara kaiwa baka, dan ba ƙaramin yunwa take ji ba. Rabon cikinta da abinci tun jiya da safe. Tana ci tana hawaye tare tuno rayuwarta na baya. Ga mahaifiyar da ta yi mata tsaye a rai, tana tunanin halin da ta baro ta kafin ta fito. Allah Allah take yanzu ta samu ta koma gurinta. Sai da ta yi ta ci ta yi nat ta sha ruwa, sannan ta tura tiren gaban ta lumshe idanu tare da jinjina bayanta a jikin kujera. Tana sauke numfashi tare da jin zuciya tana yi mata wani iri. Tana a haka Ummi ta fito cikin wata bakar doguwar riga da ta sha adon farin stone a jiki. Ya zauna mata a jiki sosai kuma ya yi mata kyau. Tunda ta fito take kallon ta saboda yadda ta ga ta yi mata kyau. Ummin ta ƙara kyau sosai, har wani ƴar ƙiba ta yi, ga fatar ta ƙara haske, ta murje alamun tana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Yanzu ta dawo asalin umminta na baya, ko ma a ce wacce tafi na baya, don wannan ummin ta fi ta baya cikar haiba da ƙwarjini da kuma aji. Ta ƙara gogewa fiye da da. Muryarta ce ta katse mata idanu da ta katse mata tunani da inda take cewa, "Taso mu je ki wanka." Ba musu ta miƙe ta bayan ta zuwa ɗakin ta. Tunda suka shige ɗakin take bin sa da kallo. Ya haɗu ya iya haɗuwa, ga wani ƙamshi mai sanya rai da yake tashi a ɗakin. Murmushi Ummi ta saka mata ce, "Ga toilet ɗin nan, ki shiga ki wankan ko." Ɗaga kanta kawai ta yi ta wuce zuwa toilet ɗin da kallo. Ummi ta bi bayan ta, zuciyarta na yi mata wani iri. Miƙewa ta fitar mata da wata riga da skirt na wata atamfa tare da hijabi duk ta ijiye mata. Kusan mintuna 20 dai sai ga ta fito ɗaure da tawul babban a jikinta, sai hijabinta da ta bari a jikinta. Ni da gaban miro ta mata ba tare ta yi mata magana ba, ƙarasa ta ta shafa mai sama sama. Kana kallon ta kasan a daddare take yin komai. Miƙe Ummu ta tana mata nuna da kayan, ta ce ta saka ta same ta a falo in ta gama. Da haka ta fice ta bar bayan, ta ɗauki handbag nata da wayoyinta. Kamar mintuna 10 Ummi na zaune tana danna wayarta ta fito tana takawa kamar wacce bata da laka a jiki sosai. Bayan kayan suka amshe ta, ta fito fes da ita. Kamanninta da ya fara sauyawa saboda wahalar rayuwa ya fara fitowa. Kallo dai Ummu ta yi mata ta ɗauke kanta tare da miƙewa tana faɗin, "Mu je ki kai ni inda kika baro momin nakin." Daga haka ta fara takawa da zumar barin falon. Kafar ta ji an kama an riƙe, juyawa ta da sauri tana kallon mai wannan aikin. Budurwar nan ta ce ta kama kafar ta riƙe tana kuka mai taɓa zuciya. Cikin muryar kuka take faɗin, "Dan girman Allah ki yafe min abin da na yi miki. Wallahi yanzu kunyar ki nake ji sosai, kuma na sa abin da muka aikata miki ne ke ta bibiyar rayuwar mu. Mun ga abubuwa iri-iri, wallahi na yi nadama, na gane kuskure na, don Allah ki." Tun dakatar da Ummi ce da faɗin, "Don Allah miƙe Yusra. Ki bar duk wannan, ni ban taɓa riƙe ku a raina ba, kuma wallahi na yafe muku. Yanzu ko ni'imar da Allah ya min ma na kalla ai ya ishe na gode masa. Balle dukan wani ƙalubale da na fuskanta na ɗauke sa matsayin kaddara ce. Miƙe mu je dan Allah." Kafin sakin kafar Ummin Yusra ta yi tana share wayanta ta miƙe tana jin tarin nadamar abin da suka aikata mata a baya. Gashi yanzu ta yi musu fintinkau.
Sun so ganinta a wulaƙance cikin ƙanƙanin ƙanƙanci, sai gashi su ne suka wulaƙanta kuma suka ƙasƙanta. Duk wani abu da suka aikata mata don ta sha wahala, sai gashi duk ya koma kansu. Dama masu iya magana kan ce, in za ka gina ramin mugunta, gina su daidai shigarka, don wata ran za ka iya faɗawa ciki. Sannan duk abin da ka shuka shi za ka girba, kuma hassada ga mai rabo taki ce. Cikin wannan yanayin suka shiga mota suka kama hanyar unguwar da Yusra ta ce suke. Tunda suka shiga unguwar, Ummi ke bin unguwar da kallo har suka zo inda Yusra ta ce nan ne mazaunin su. Sai Ummi ke bin bangon da kallo. Gini ne wanda aka gina sa ba a ƙarisa ba har ya zama kango, don duk ya ruɓe. Bulo ɗin ya gama zaizayewa. Kasa haƙurin mu ta yi ta kalli Yusra ta ce, kada yake ce min a nan ne kuke rayuwa. Daga kai Yusra ta yi alamun eh, hawa yana zuba mata. Wani irin dogon numfashi Ummi ta sauke tana buɗe murfin motar ta fito tana faɗin, fito mu je. Fitowa Yusra ta yi suka fara taka zuwa cikin kangon. Tunda suka saka kansu a cikin wajen, Ummi ta saka hannu ta toshe bakinta hancinta saboda wani irin wari da wurin ke tashi. Da ƙyar ta iya jurewa har suka isa cikin wani ɗaki da ke cikin gidan. Nan ta hango wata mace kwance tana numfashi sama-sama.
Da sauri su duka suka yi sakanta. Yusra na kiran Momi, jikin ne ya tashi, inna lillahi, dan Allah Momi kar ki tafi ki bar ni. Ki buɗe idanunki Momi, dan Allah ki kalli Ummi ta zo. Duk wannan surutun da take babu ɗaya da Momi ta ci saboda san bata cikin hayyacinta. Ummi ce ta kalli Yusra cike da tashin hankali ce, Yusra, surutun ki ba shine mafita ba, yanzu ki taimaka mu kama ta mu sa ta a mota mu kai ta asibiti. Jikin na Yusra ta amsa da Ummi tana ƙoƙarin ɗaga wata da Momi. Kama ta Ummi ta yi suka ɗaga Momi da ƙyar suka riƙe ta gefe da gefe suka fara takawa. Sun kawo gurin motar kenan suna ƙoƙarin saka ta sai ga Daɗi ya iso. A wani hargitse duk ya zama wani tsohon ƙarfi da yaji. Kayan duk na jikinsa sun fita hayyacinsu. San bai gane Ummi ba ma sai Yusra da ya kalla duk ya ga kayan jikinta masu kyau, ita kanta sai ta yi fasali ta yi kyau. Fasali ya yi ya kalle ta ya ce, ke Yusra, jikin nata ne dai? Kuma wace ce wannan? Yusra duk da hankalinta ke tashe ta kalle ta ce, Daɗi, wallahi jikinta ne, yanzu baka gane ta ba? Kallon Ummi ya sake yana ƙoƙarin tuno fuskar amma dai ya kasa. Cikin girgiza kai ya ce, gaskiya na gaza shaida ta, sai dai ina kallon kamar na san fuskar. Yusra ce, Ummi ce faɗiyar kawo Abdulkarim. A wani irin firgici Daɗi ya kalle ta bakin sa na raci, Ummi dai da na sani. Da kuka Yusra ta cike da tabbatar masa zai yi magana, Ummi ta yi saurin tara numfashi na faɗin, Daɗi, mu hanzarta kai ta asibiti. Daga baya kuma me ya biyo baya? Jinjina kansa kawai cike da jin kunyarta da nadama ya taya su suka saka Umomi a mota. Ummi ta shiga mazaunin direba, Yusra ta shiga baya tare da Momi. Shi kuma Daɗi ya shiga gaba kusa da Ummi. Nan ta tashi motar suka nufi asibiti mafi kusa da su. Wani private hospital Ummi ta nufa da su, nan doctors ɗin suka amshi Ummi tare da fara bata kulawar gaggawa. Awa guda san doctor ya fito da sauri Ummi ta nufe sa tana tambayar mu, doctor, ya jikin na mara lafiya? Glass ɗin fuskar sai zare ya kalle ta, biyo ni office. Daga haka ya gaba abinsa. Da sauri bayan su ba tare da ta yi wasu Daɗi magana ba. Kujera ta ja ta zauna bayan doctor ya bata izinin zama. Wani file ɗauka yayi yan rubutu sannan ya je ya ɗago ya kalle ta ce, me yasa kuka bar mara lafiya a gida tsawon lokaci haka ba tare da kun kawo ta asibiti ba? A numfashin Ummi ta sauke tana ƙara gyara zan ta ce, doctor, ni an riga da an yi kuskure, sai dai a yi za a kiyaye gaba gobe insha Allah. Yanzu dai dan Allah faɗa min me abin ke damunta. Shi ma numfashi ya sauke yana kallon tare da mai da glass ɗinsa ya ce, ba komai ke damunta mara lafiyar ba sai hawan jini. Jininta ya hau sosai fiye da tunani. Dan ba a kawo ta asibiti yanzu ba komai na iya faruwa. Sai ulcer shi ma da muka gano tana da, sai dai shi bai yi ƙarfi a jikinta ba. Yanzu dai mun bata kula da duk ya dace, sai kuma mu jira abin da Allah zai yi. Ƙarƙafar numfashi Ummi ta sauke ta ce, shikenan doctor, mun gode, dan Allah a ci gaba da bata duk kulawar da ya dace, in dai kuɗi ne ba matsala bace ba. Inji na kai ya ce, insha Allah. Ummi ta ce, yanzu za mu iya ganin ta? Mun ce sosai ma, na saka ta a kai ta ɗaki na musamman, za ku iya zuwa ku ganta. Watan shine ɗakin. Guda Ummi ta ƙara yi mata. Ta miƙe ta fito daga ofis ɗin inda ta bar su Daɗi, nan ta same su tsaye. Bayan yani ta yi musu a taƙaice sannan ta ce zo su je da ɗakin da Momi take. Ba ɓata lokaci suka biyo bayan ta suka ɗunguma zuwa ɗakin. Sun sami tana bacci, nan duk suka za mu waje suka zauna. Ummu dai bata zauna ba, fitowa ce daga ɗakin ta fara lalube lambar ya Bashir. Hankalinsa a ɗan tashe shigo asibitin nan bai san me ke faruwa ba. Ummi da ke tsaye tana ɗaukan zuwansa tana hango shigowar motar ta ƙasa gunsa yana fitowa ya ce, ƙanwata, waye babu lafiya? Ta ce, ya Bashir, ka kwantar da hankalinka, komai ma ya zo da sauƙi, mu je ciki zaka ga ko waye ne. Bai Musa mata ba, ya bi bayan ta dan har ta fara takawa. Yana shiga ɗakin idanunsa suka sauka kan daɗinsu da ke zaune. Da sauri yayi ya juyo ya kalli Ummi, ta ɗago masa kai alamun eh shi ɗin ne, sannan ya ƙara mai da kallonsa ga daɗin da shi ma yake kallo. Da sarfa ya taka ya ƙarasa gaban daɗi yana jin hawa yana taho masa saboda yanayin da ya ga daɗin nasan a ciki.
Bai wata wata bai rungume Daɗi yana sakin kuka. Shi kuma daɗin hawaye ne ya ji sun taho masa. Cikin muryar kuka ya Bashir ya ce, "Daɗi, dan Allah ku yafe min, na san ban kyauta ba tafiya da ne na barku. Ni kaina ba a san raina na tafi na barku ba. Ku yafe ni dan Allah." Hawaye Daɗi ya share ya ce, "Bashir, ni dama ban riƙe ka a raina ba. Na san ba komai saka ka bar mu ba sai takaicin halayyar mu. Hakika mun kasance mutane masu son zukatansu, mun yi abubuwa na rashin kyautatawa masu yawa, kuma Allah ya gwada mana iyakar mu. Ni ma ina neman gafarar ka ɗana, ka yafe min." Bashir ya ce, "Daɗi, ni baka yi min komai ba. Ko kai na yafe maka wallahi. Ina momi take?" Daɗi ya yi wa Bashir nuni da gadon da momi ke kwance tana baccinta. Ai da sauri Bashir ya miƙe ya ƙarasa gurin gadon ya riƙo hannun momi yana kallon fuskar tawa yana zuba masa, duk ta yi baƙi ta rame ta zama kamar ba momin sa yar gayu mai ji da kanta ba. Shi ko Daɗi gaban Ummi ya je ya kamo hannunta ya riƙe yana faɗin, "Ƴata, bani da bakin zan iya roƙon ki gafara. Wallahi ni kunyar ido ma nake da ke a yanzu. Hakika mun yi miki abubuwa rashin kyautatawa masu yawa a rayuwa, mun zama butulu masu mance alkhairi. Mahaifinki ya min abubuwa masu yawa a rayuwa, ya tallafe ni, ya nuna min ƙauna, ya yi min abin da ko cikin dangina babu wanda zai iya min. Amma ni ban saka masa da komai ba sai kuntata wa diyarsa. Na san wannan abin kaɗai da na aikata Allah ba zai bar ni ba. Ya Abdulkarim bai cancanci abin da muka yi masa ba. Hakika mun zuciyar mu ta zama mai mance alkhairi, mun saka alkhairi da sharri, amma gashi an wayi gari sharrin ta dawo kanmu. Gashi ke da muke son ganin a wulaƙance ke yau ke ce yau a saman mu. Wannan kaɗai ma Allah ya nuna mana ƙarshen mu. Na tabbatar ke ɗin zuciyarki mai kyau ce irin ta mahaifinki. Da ba haka ba na tabbata ko kallon bai ishe ki ba. Na Allah ɗiya ta ki yafi mana, wallahi na nadamar abubuwan da na dinga aikata miki. Maimakon na yanzu ya mana mai dakatar da abin da zai na zamo mai taimakon akai. Ki duba girman Allah ki yafe min. Ki yafe mana laifin mu." Ya karasa maganar yana hawaye. Idanun Ummi sun cika da kwalla tace, "Dan Allah Daɗi ka bar roƙo na haka nan. Ni wallahi ban taɓa riƙe ku a zuciyata ba. Duk abin da kuka yi min na ɗauke su ne a matsayin ajizanci na ɗan adam. Kuma komai da za yi faru da ni Allah ya riga ya rubuta tun kafin haihuwata. To kaga kenan ba zan taɓa kauce masa ba. Dan haka Daɗi ka share hawayenka, ni Aminatu Abdulkarim na kowa na yafe muku duniya da lahira. Fata na nima Allah ya yafe min laifuka na." Shi da jin daɗi Daɗi ce, "Na gode, na gode yata. Allah ya miki albarka ya sa ki gama da duniya lafiya." Tana murmushi ta ce, "Amin Daɗi." Yusra da ya Bashir da suke kallon sawaye suke fara sharewa na wadatuwa da murmushi. Tabbas sun shaida zuciyar Ummi mai kyau ce, samun irin ta yana wahala. Motsin da Mummy ke yi ne da hankalin ya Bashir gare ta. Hankali take buɗe idanunta har ta buɗe su duka, tana bin ɗakin da kallo har ya sauka kan wanda ke riƙe da hannunta. Mamaki ne ya daɗa nunkuwa ganin Bashir a gabanta yana askar mata murmushi. Bakinta na rawa da murya na alamun mai jin ta ce, "Bashir." Jinjina kansa ya ce, "Eh momi, ni ne. Na dawo gare ku insha Allah, ba zan ƙara tafiya na barku ba. Ku yafe ni tafiya da na yi na barku a baya. Wallahi lokacin zuciyata a cunshe take, na rasa wata mafita ce bayan wannan." Ƙara damƙe hannunsa da ke jikin nata ta yi tana faɗin, "Ni baka yi min komai Bashir. Na san dukkan wani abu da yake faruwa da mu haƙƙin Ummi ce ke bibiyar mu Bashir. Bashir, na aikata abubuwa masu yawa akan marainiyar Allah, na cutar da ita, na zalunce ta, na ci amanar zumunci. Tabbas na zama babbar butul mara halacci. Yayana ya nuna min ƙauna wanda ko iyayena da suka haife ni iyaka kenan. Kowa na ce ban samu irinsa daga gare su ba. Ya so ni fiye da kansa, ya hana cikinsa abinci ya bani na ci, ya hana jikinsa sutura ni ya bani na saka, ya hana kansa jin daɗi ni ya bani, ya ci nuna min ƙauna da soyayya da kula har zuwa gidan aure na. Ya ƙaunaci mijina, ya ƙaunaci ƴaƴana, ya bani komai na jin daɗin rayuwa. Ban taɓa neman abu na rasa a gurinsa ba. Komai na ce ina so zai min. Duk wata ni'ima da nake takama da shi daga gare ta ta fito. Guminsa ce, amma na bari hasada da kishin banza ya rufe min ido na aikata wa diyarsa mugayen abubuwa. Shaiɗan ya yi min huɗuba mai muni akan yayana, yanzu baya so na, diyarsa da matarsa ce a gabansa. Wannan linzamin da shaiɗan ya muka min ne na ta ja nake kallon sun raba ni da 'ya'yana mai ƙaunata. Na so Umma tana ƙarama fiye da 'ya'yan da na haifa, amma daga sanda shaiɗan ya yi min wannan huɗuba shikenan na ajiye wannan ƙaunar a gefe, tarin tsanarta da haushin tema mai gurbin. Bayan mutuwar yayana son duniya ne ya zo ya ƙara mamaye zuciyata. Gani nake in na bar Ummi ta ji daɗi to ni babu abin da zan mora daga abin da yayana ya mutu ya bari. Wannan dalilin ne yasa na tattara dukkan wani sauran ƙadarorinsa, ita kuma na ci gaba da ƙuntata mata. Haushin mahaifiyarta da nake ji na ƙara jagoranta akan musguna mata, duk da cewa ka sha gaya min akan bani da abin da nake yi ba daidai ba ne, amma idanuna sun rufe a wancan lokacin. Kaina kawai na sani Bashir, na san barin gida da kai duk saboda halayyar mu ne, amma hakan bai saka na gyara ba, duk da na ji ciwon barin ka gida. Amma da yake shi Allah ba zalimin sarki ba ne, sai gashi yayi mana hisabi akan abin da muka aikata tun a duniya. Wallahi Bashir na yi nadama, na tuba akan laifuka na. Dan Allah ka taimake ni, ka taimaki rayuwata, ka nemo min Ummi duk inda take, nemi gafararta ko na samu sassauci akan halin da nake ciki. Nayi nadama wallahi, na yi tuba. Ta ƙara zancen hawa yana bin fuskarta. Ta ƙarasa maganar.
Tana hawaye na bin fuskarta. Duk mutanen ɗakin hawaye suke sharewa. Bashir ta share hawayen da suka gangaro masa ya ce, "Mummy, ba sai na nemo miki ita ba, hasali ma ita ce ta kawo ki asibitin nan." Cikin tsananin jiki ta yunkura tashi, Mummy ke faɗin, "Ina take Bashir, ina take dan Allah?" Juyowa yayi inda Ummi ke tsaye tana hawaye. Da hawayen komai take ba sai na tunowa da iyayenta. Yayi wa Mummy nuni da ita da yatsa. Cikin rawar baki Ummi take miƙa hannu tana faɗin, "Taho gare ni ƴata, dan Allah taho." Hankalin mu ke taka har zuwa gaban Mummy da Mummy ke kwance. Tana isowa Mummy ta cafa hannun tana faɗin, "Ƴata, dan girman Allah ki yafe min abubuwan da na yi miki. Wallahi na san na ƙuntata miki kuma na zalunce ki. Na san ba laifi kika yi ba, ba lalle ki yafe min abin da na yi miki ba, amma dan Allah ina roƙon kafin na bar duniya ko bayan na bari ko sau ɗaya ne ki furta kin yafe min. Na yi nadama, na ga rayuwa duniya ta koya min darasi mai girma. Ashe haka ake ji idan wanda ka amince ma ya cuce ka? Ashe haka ake ji idan wanda ka yarda da shi ya ci amanar ka? Mun rasa komai namu ta dalilin cin amanar da waɗanda muka yarda da su suka yi mana. Sun yi mana sata mai girman gaske sun gudu, wanda wannan sata shine ya zamo dalilin durƙushewar kamfanin mu. Duk yanda muka so mu tada shi abu ya ci tura, dole muka aro kuɗin banki muka tada kamfanin. Bai fi wata 6 ba da yin hakan ba, shi ma muka ƙara fuskantar asara mai girgizarwa, wanda hakan shine zamo silan na rugujewar komai. Bank sun ce kuɗin su suka sani, bayan da muka iya dole muka saka kamfanin a kasuwa, amma kuɗin ya gaza biya mana bashin da ake bin mu. Dole duk muka sai da ƙarorin mu har da gidan da muke ciki muka biya su bashin su. Sauran abin da yayi saura a hannun mu muka kama wani gidan haya da Daddy ya fara juya kuɗin. Shi ma ba fi shekara ba kuma ya karye, duk kuɗin nan suka tsiyace. Muna cika shekara mai gidan hayan da muke ya kore mu saboda kuɗin mu ya ƙare. Bamu da wanda za mu sake biya. Na je ni gurin Hajiya Turai ta taimaka mana, amma ko kallo ban ishe ta ba sai ma korata da ta yi na korar kamar korar kare. Wannan shi dalilin mu da komawa wani kango muka ci gaba da rayuwa a ciki. Abinda za mu ci yayi mana wahala. Muka shiga kunci da wahalar rayuwa. Daddy ya kasa zuwa wajen ƴan uwansa saboda bai san sai da idanun da zai kalle su ba, saboda lokacin da yake da shi baya raba jiha yayi da su. Ni ma 'yar tsirarun dangin da suka yi mana saura ba zan iya zuwa gare su ba. Haka muka ci da wannan rayuwa ta kunci. Wata rana sai Yusra da aurenta ya mutu. Tun shekara da wani abu da ya fita ta yi mana bara muke samun abin da za mu ci. Kin take mana bara muke samun abin da za mu ci. Kin ji kuncin da muka tsinci rayuwar mu a ciki Ummi. Na san kuma har da haƙƙin ki yake bibiyar mu. Da Allah ki dubi girman Allah ki yafe mana. Ta ƙarasa zancen. Tana haɗa hannuwanta guri ɗaya ga hawaye wani na korar wani. Da sauri Ummi ta riƙe hannunta ita ma tana hawaye take faɗin, dan Allah ki daina roƙa na Mummy. Ke uwa ce a gare ni kuma har yanzu wannan matsayin bai canza ba. Wallahi ni na yafe miki duniya da lahira. Mu ɗauki komai a matsayin kaddara kawai. Allah ya kiyaye gaba ya kuma kare mu daga bin son zuciyar mu. Mummy na hawaye take faɗin, amin amin, nagode sosai albarka. Allah ya miki albarka ya sa ki gama da rayuwarki lafiya. Ki shiga cikin Allah ya shiga cikin lamuranki. Cike da jin daɗi da addu'ar Mummy. A karo na farko a rayuwarta ta ce, amin ya Allah Mummy, ni ma na gode. Haka dai suka kasance a wannan yinin. Bini bini kaɗan Mummy sai ta nemi gafarar Ummi, Ummi har ta gaji da ji. Da ko suka san barista take aure sun cika da tal'ajabi da girmama sunayen Allah da buwayensa. Dan tsoron Allah ya ƙara shiga zukatansu. Tare ta yi musu salama ta bar asibitin bayan ta aje musu komai da za a iya buƙata. Duk da yanda ya Bashir ya ce ta bari zai yi, amma ta ƙi. Haka ta koma gida a mugun gajiye. Dan ranar ba su jima suna waya da barista ba suka yi salama ta kwanta dan gajiye take. A gurguje Mommy ta yi sati a asibiti sannan aka sallame ta cikin satin Basir, barista da mom da dad duk suka je duba ta. Mommy da daddy sai dai kunyar su suke ji. Su ko nuna musu kai kamar ba su san komai ba. Kulawa dai iya kulawa Mommy ta same su a zamanta da asibitin. Sai ta rinka jin kunyar kanta ma sam ba ta yare da Ummi. Ko da aka sallame ta gidan Bashir suka wuce gaba ɗaya. Shi ya ci gaba da kula da iyayen nasa. Sati 2 tsakanin Mommy ta zo wa daddy da makullin gida da mota ta ce ta ba su halas malak. Ya koma da iyalansa ciki murna har da kuka su Ummi suka yi. Yau dai gashi wacce suka kora a gidansu ita ce ta ba su gida su zauna. Bashir da rai da rasa bakin magana yayi sai kallon Ummi yake yi zuwa yan can. Ummi, me yasa baki bari na baiwa daddy gida ba? Kuma na gani nan gidan ma ya ishe mu rayuwar mu ni da su. Kallon sa tayi tana faɗa fuska tace, kenan saboda daddy ba shi ya haife ni ba kar ne masa wani abu na kyautatawa? Bashir yayi saurin faɗin, ba haka ba ne Ummi, amma me? Ummi ke saurin katse sa. A da zuciya sauke, shikenan Allah ya saka miki da gidan aljanna ya kuma ƙara arziki. Murmushi ta ce, amin yayana, kuma ni na ga su daddy ya kamata a ce sun samu sun wala a nasu gidan ne saboda kaga nan ba daɗewa ba antina ta shigo. Kaga ai ya kamata a ce kun sake yadda ya kamata kun kwashi almarshin ku. Ta ƙara satirar solaya. Dariya yana girgiza kai ya ce, wallahi Ummi kin raina ni. Babu wani raini angon Salimat, ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi.
Bata ƙarasa ba ta ga ya Bashir ya taso daga mazauninsa, sai tashi ta da gudu ta yi ɗakin da Yusra take tana dariya. Shi ma dariya yana faɗin, "Aminatu Ummi, halinki na daban ne da sauran mata. Allah ya ci gaba da dawwamar miki da farin ciki a rayuwarki." Ni ko da nake karanta muku na ce amin dai ya Bashir. Bayan kwana 2, shirin tafiya Zaria Ummi take sosai, kana kallon ta zaka tana cikin farin ciki da wannan tafiyar, har dai barista ya gaza shirye kare ta, "Nur, wannan farin cikin duk na tafiya Zaria ne?" Fuska ta cike da annuri ta ce, "Sosai my happiness. Ka san da nake zumuɗin ganin Anty Sadiya kuwa? Wallahi na yi kewarta sosai. Matar ta yi ne a rayuwa, ta yi min abin da ban taɓa mancewa da ita a rayuwa ba." Shi mana mushe ce, "Gaskiya ne, ta cancanci komai, kuma ni ma zan yi iya ƙoƙari na gurin farantawa ta rai saboda ta kula min da rayuwata." Murmushi mai bayyana haƙora ta ce, "Da ko na yi farin ciki sosai, zan yi komai don farin cikin ki," da ya faɗi yana rungume ta jikinsa. Yau ta kama Asabar, yau ne suka shirya tafiya garin Zaria. Cikin shirin su suka fito, fuskar su kaɗai zaka kalla ka tabbatar suna cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Hannunsu na cikin na juna suke takowa zuwa wajen motar da za su tafi ciki. Bashir da ke tsaye jikin motar murmushi kawai yake yi tun fitowar su. Kuma saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku subscribe, mu like page na gaba.